بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha mai albarka na Salaha Media TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan ƙara gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sake kawo mu cikin wannan sati mai albarka domin mu sake ɗan tintintini, kalma ɗaya biyu dai mu jefa, ko ba komi ta yiwu da idan aka tara aka tara, wata rana in ba a ɗauki wani ba za a ɗauki wani. Yau kuma ina so in ɗan yi tsokaci ne akan mu ɗin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ma'ana 'yan uwa mata tare da abokan zama mazaje. Abin da nake nufi shine magana. Tabbas a wannan lokaci, irin wannan yanayi da muke ciki, akwai kyautatuwan mu ɗan tausasa harsunanmu, saboda wasu abubuwa ne da in baka kai zuciya nesa ba, to za a samu jagulewan al'amura fiye da yadda ba a tsammani. Shi kuma Bahaushe ya ce tuntuɓen harshe ya fi tuntuɓen ƙafa zafi, saboda shi tuntuɓen ƙafa ke kaɗanki ne kika tafka tuntuɓenki, kuma ke kaɗanki ne kika ji raɗaɗinki. Duk duniya in an taru wani ya ji miki zafin, wallahi bai san me kika ji ba. Amma shi kuma tuntuɓen harshe magana ne da za ki faɗa ki furta, ba yadda za a yi ki dawo da wa'innan maganganun da kika yi daga cikin ƙwaƙwalen mutane, musamman ma kuma shi wanda nake magana a kansa, abokin zama, wanda shi za ki iya sa masa tabo a cikin zuciyarsa. Yana daga cikin abin da yake sa tabo a zuciya irin wa'innan maganganu. Ko yaya duk abin da za ka faɗa, ba za ka iya tauna harshenka ba, ka lububuta tukunna ka faɗa kamar yadda aka maka umarni. To ko ma menene kike gani a shi rayuwar aure, ko ta yaya ne, ki sani shi samun wannan kawai ki samu abokin zama ni'ima ne daga cikin ni'imomi, wanda ba kowa ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa hakan ba. To ke kuma sai aka ce a yayin da kika samu wannan ni'iman da ba contract aka haɗa da gidanku da Allah bai aka baki wannan mijin, to ke kuma Musulunci yana horonki da shi tausasa zance yayin da za a yi magana. Kuma yayin da za a yi maganan nan, ya zanto cewa kin yi iya bakin ƙoƙarinki, kin haɗa da girmamawa. Shi girmamawa ga ɗan adam kullum, ko wancan satin muna maimaitawa, saboda ina faɗa muku yanayin da muke ciki ya kai la haula wala quwwa. Idan ba mun kai zuciya nesa ba, wallahi kullum za a riƙa samu ka yi ɓarin da ba za ka kwashe ba, saboda shi Allah bai baka daman in aka maka karama ba, sannan kuma kai baka ba da uzuri ba, kuma ko ka ba da uzurin ma ba irin uzurin da Musulunci yake so ka bayar ka bayar ba. To saboda haka, da haka ki ɗauka cewa a yanzu ne a irin wannan marhala, a wannan gaɓan, za ki iya bakin ƙoƙari, saboda an bar miki 'yan yara a cikin gida, sannan kuma shi wanda zai bayar ɗin ga irin yanayin da aka samu kai a ciki. Da haka sai mun san yadda za mu faɗi magana.
Ta wajen rangaɗa muryoyinmu da ladabi. Wannan ladabin kullum wallahi muna ga kamar abin nan abin wasa ne. Ba za ki gane cewa ladabin yana da matuƙar tasiri da muhimmanci ba har sai lokacin da kike cikin irin wannan yanayi da ake ciki. A da kan duk ƙarya ne. Duk damuwan da kike yi shine menenki, shine wanenenki, shine ɗan menenki, honi ba honi da ki kira shi ba. A irin wannan yanayin to sai kun dawo maɗacin da ya fi ɗaci ɗaci. Da haka ‘yar uwa, kin ga a daidai wannan lokacin shine ake da bukatan ki kyautata, ki yi magana cikin ladabi. Ladabin nan kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa, dole ne mace idan za ta yi magana dole ta yi magana. Kar ki manta ayar Allah ne ya ce maɗaukakin sarki, kar ku ɗaga sautukanku sama da sautin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in za a ce kar ka ɗaga sautinka sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu yadda za a yi a ce wani waye wani mijinka shi ma kusan daidai yake da maganan. Ai a gaban sahabbai ne aka ce sahabbai kar su ɗaga sauti. To ke ma a musulunci an umarce ki kar ki ce ƙala yayin da za ki yi maganan ma, kuma ki tabbatar da maganan ki kin faɗe ta ne cikin sauƙin murya da sassautawa da rarrashi da gwada girmamawa da gwada tausayinsa ma kike ji. Al'amuran ke ma sun sha kanki ne. Wannan kamar yadda Bahaushe ya faɗa, da daɗin magana tana sa dariya a rumbu. Ɓarawo ne fa ya shiga sata amma kuma ya sheƙe da dariya. Saboda me? Saboda kyautata magana. A matsayinmu na 'yan uwa mata wayanda muke iyaye, kuma tarbiyya ake karɓa daga gare mu, me yasa ba za mu yi ƙoƙari mu riƙa irin wa'annan ladubban ko saboda 'ya'yanmu da za su taso a gabanmu? Su fa za su je su yi wa mazajensu ne irin kwatankwacin abin da suka samu mu muke yi a cikin gidajenmu. Mu ne ya kamata mu riƙa yin abubuwan da ɗa zai gani, tunda kamar yadda malaman tarbiyya suka ce, ɗa yana koyon tarbiyya ne daga gurin iyayensa. Kenan uwa ita ce makarantar farko na shi yaron da take so ya samu kyakkyawan tarbiyya. In haka kike magana gatsai-gatsai, ba girmamawa, ba mutuntawa, ba nuna tausayi, ba nuna alhini akan duk mutum abin da yake ciki, to gaskiya akwai matsala a tare da mu. Don haka nake so, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Haka Annabi ya faɗa. Duk lokacin da muka ga ranmu ya ɓaci, muka tabbatar da cewa in za mu yi magana ba za mu faɗi alkhairi ba, to ki haƙuri ki shiru kawai a daidai wannan lokacin. Shi kuma Annabi Dawud alaihi salam ya ce ita mummunar mace, kin ga sai aka siffanta irin waɗannan masu rashin ladabi a wajen magana, da irin maganan da za su faɗe shi gatsai-gatsai, da irin matan da suke bazza'iyai masu ɗaga sautukansu sama da sautin mazajensu. Sai ya ce kamar kaya ne mai nauyi a wajen wanda yake babban mutum, dattijo. Aka haɗa ka da kaya mai nauyi, sannan kuma aka haɗa ka da raƙumin ma ba yana tafiya, ai kaga ko an haɗa ka da babban jidali. ‘Yar uwa, kar ki zama lokacin furfuran mijinki bai yi ba, ke kuma ki janyo masa furfura da wuri, domin kamar yadda magabata suka ce, macen da take mummunan mace, ma'ana irin waɗannan matan da aka siffanta, takan iya sa wa mijinta furfura tun kafin lokacin furfuransa ya yi. ‘Yar uwa, ko babu komi, da ni da ke haƙurar da mu nake so mu yi, wallahi muna iya bakin ƙoƙari. Muna yi, na sani muna ƙoƙari, amma ƙarawa muke so mu yi, saboda ko ba komi duniya wata rana in mu ne, wata rana kuma ba mu ba ne. Ko mun ƙi mun so, wallahi wata rana dole za mu batta. Ita duniya kamar ƙwallon mangwaro ce, kana tsakiyar tsotsonta sai ta suɓuce ta barka. ‘Yar uwa, to Allah ya sa ta suɓuce mana cikin alkhairi. Nan nake ganin zan dakata, ƙarancin lokaci.